إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، 'yan uwa masu kallon mu, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka wanda tashar Wisal Hausa TV suka ɗauki nauyin kawo muku. Idan ba manta ba, muna nan muna bayani ne akan ƙananan, muna bayani ne akan alamomin tashi alƙiyama ƙanana kafin mu je babban su, kafin mu je mu fara magana akan manyan su. Alamomin tashi alƙiyama ƙanana suna faruwa ne kafin tashi alƙiyama da shekaru masu yawa, amma manya-manyan alamomin tashi alƙiyama, kamar yadda bayani ya gabata cewa su daga zuwan su zuwa tashi alƙiyama lokacin babu yawa. Idan ba manta ba, a wancan zama da muka yi mun yi magana akan yawaitan kasuwanci. Kasuwanci zai yawaita kafin tashin alƙiyama, har mace ta rinka tarayya da mijinta a wurin kasuwanci. Kuma mun yi bayani akan cewa kasuwanci ba aibu ba ne, mace ma ta kasuwanci ba aibu ba ne. Aibun shine mace ta yi kasuwanci har ta zama ita ce take da dukiyan, shi kuma mijin ba shi da komi, ya zama ragamar gidan na hannunta, ita take jan gidan, ita take umarni a gidan, ita take hani a gidan, ya zama ta zama ita ce mai gidan saɓanin shi namiji. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, lan yaflaha qaumun wallau amrahum an-nisa. Babu wa'insu mutane da za su ɗora shugabancinsu a kan mace, mace ta zama ita ce jagoransu a komi kuma su tsira. Ba wanda zai tsira idan ya samu irin wannan sifan. Namiji shine jagora, shine zai ja al'amura, ba mace ba. Duk lokacin da mace ta zama ita ce jagora, to akwai tasgaro, akwai tasgaro, akwai kuma nadama. Allah ya kiyashe mu. Alama da za mu yi magana a kanta a wannan darasi namu, za mu yi magana a kan kathratu zalazil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa kafin tashin alkiyama girgizan ƙasa, earthquake, za su yawa, girgizan ƙasa zai yawa, kuma ko'ina za a rinƙa yin girgizan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a hatta takthura zalazil. Alƙiyama ba za ta tashi ba face sai girgizan ƙasa ya yawaita, sai girgizan ƙasa ya bi ko'ina. Girgizan ƙasa tun a zamanin da ana girgizan ƙasa, amma abin bai yawa ba. Akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Uhud da shi da Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman. Sai dutsen Uhud ya fara motsi yana girgiza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dutsen Uhud, uthbut Uhud, kai dutsen Uhud ka natsu, ka daina motsi, ka daina girgiza, fa inna ma alaika nabiyyun, annabi ne fa ya hau kanka, wa siddiqun, da Siddiq shine Sayyidina Abubakar, wa shahidan, da shahidai guda biyu. Shahidai guda biyu na farkon su shine Sayyidina Umar. Sayyidina Umar wannan ba majushin shi ya kashe shi, Abu Lu'lu'a al-Majusi shi ya kashe Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana sallan asuba. Sai kuma Sayyidina Uthman shi ma Abdullahi bin Saba ba Yahudi da ya zo ya ce shi ya musulunta, shi ne ya ja ragama aka zo aka kashe Sayyidina Uthman. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari Sayyidina Uthman dan aljanna ne ala balwa tusibuhu. Sayyidina Uthman dan aljanna ne saboda wata musiba da za ta same shi, kashe shi za a yi. Abdullahi bin Saba wanda shi ne ya kirkiro addinin Shi'a, shi ne ya yi sanadiyan kashe Sayyidina Uthman. Ya ɗauko runduna daga Misra aka zo Madina aka kashe Sayyidina Uthman. Saboda haka daga nan girgizan ƙasa kuma suna na faruwa lokaci bayan lokaci a ƙasashe daban-daban. Girgizan ƙasa, kamar yadda malamai masana ilimin ƙasa suke cewa, girgizan ƙasa ya fi faruwa a ƙasashen Europe, ƙasashen Europa. Girgizan ƙasa ya fi faruwa a wa'innan yankunan, amma da ƙasashen Larabawa da Indiyoyi. Amma girgizan ƙasa, kamar yadda malamai suke cewa, malamai masana ilimin ƙasa suna cewa girgizan ƙasa ba ta cika faruwa a yankin Afirka ba. Amma kafin tashin alƙiyama girgizan ƙasa sai ta bi ko'ina, kuma sai ko'ina ana girgizan ƙasa ko'ina. Kuma me ke jawo girgizan ƙasa? Mafi yawan abin da ke jawo girgizan ƙasa, yawan saɓon Allah. Ita ƙasa ana saɓon Allah a kanta, wani lokaci sai ta fushi saboda Allah, sai ta yi girgiza ta hallaka wa'inda za ta hallaka. Allah ya mana tsari. Alama ta gaba cikin alamomin tashin alƙiyama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, idan mun ga sun fara faruwa ko sun fara zuwa, mu sani cewa ƙiyama tana gaba, tana nan zuwa ba da daɗewa ba, shine zahabu salihin. Mutanen ƙwarai za su yi ta raguwa, suna mutuwa a cikin mutane. Zahabu salihin, mutanen ƙwarai za su yi ta mutuwa, mutanen ƙwarai za su yi ta raguwa a cikin al'umma, sai al'umma sun zama babu mutanen ƙwarai a cikinsu sai mutanen banza. Allah ya mana tsari. An karɓo hadisi daga Abdullah bin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la taqumu sa'atu hatta ya'khudha Allahu sharitatahu min al-ard fayabqa minha ujajatan la ya'rifuna ma'rufan wa la yunkiruna munkara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la taqumu sa'a, ƙiyama ba za ta tashi ba, Allah ba zai tashi alƙiyama ba, hatta ya'khudha Allahu sharitatahu min ahli al-ard, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kwashe mutanen shi daga bayan ƙasa, sai ya kwashe, wato ma'anan sharitatahu mutanen Allah, wato masoya Allah, mutanen ƙwarai wanda Allah tabaraka ta'ala yake son su, suna son Allah, da sai Allah ya ɗebe su a bayan ƙasa sun ƙare. Fa yabqa minha ujajatan, sai ujaja su ragu a doron ƙasa. Ujaja su ne mutanen banza, mutanen da babu alkhairi cikinsu, 'yan iska, su za su rage a duniya. La yarifuna ma'rufan, ba sa sanin wani abu ma'ruf wanda addini ke so, wanda Allah tabaraka ta'ala ya yi umarni da shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, ba su san wannan abin ba kuma ba sa umarni da shi. Wala yunkiruna munkara, kuma ba sa ƙi, ba sa hana abin da shari'a ta yi fushi da shi, abin da shari'a ba ta so ba sa yi, ba sa mutane umarni da abubuwan ƙwarai, kuma ba sa hana mutane daga yin zunubi. Su za su rage a bayan ƙasa sai sun zama tatattun 'yan iska tukuna, sannan Allah ta sha alƙiyama. Al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadithi kuma hadithin ya inganta. Saboda haka duk lokacin da kuka ga mutanen ƙwarai suna ta tafiya, Allah yana kwashe su, Allah yana kwashe mutanen ƙwarai, wancan ya mutu, wancan ya mutu, wancan ya mutu, to lallai alƙiyama tana tafe ta kusa. Kuma haƙiƙa mun fara shiga wannan lokacin. Za ga mutanen ƙwarai, mutanen Allah suna ta tafiya, suna mutuwa. Kuma za ka ga mutanen banza su suke wanzuwa a bayan ƙasa, kuma sun fi mutanen kirki daɗewa a bayan ƙasa. Sai abu na gaba cikin alamomin tashi alƙiyama, irtifa'ul asafil, ƙasƙantattun mutane kafin a tashi alƙiyama Su za su zama su ne jagorori, za su ɗaukaka. Ƙasƙantacce, ɗan ƙasƙantacce, shi ba wani ba, iyayen shi ba wasu ba, ba su gaji ilimi ba, ba su gaji arziki ba, ba su gaji komi ba. Ƙasƙantacce, jika ɗan ƙasƙantattu, jikan ƙasƙantattu, su zama su ne jagororin mutane, su ne manyan mutane, kuma su za a sanya a gaba, su ne za su rinka jan ragaman al'amuran mutane. Al-Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: innaha satati ala nasi sunun hadda'a. Lallai akwai wa'insu shekaru, shekaru na yaudara za su zo kafin tashin alkiyama. Wa'innan shekaru da za su zo, shekaru na yaudara, yusaddaqu fiha al-kadhib, mutum maƙaryaci, tantagaryen maƙaryaci, za ka ga ana gaskata shi, saboda yana da abin duniya ko yana da mulki ko yana da wani abu da ya kamata ko ya waje ba a ji tsoron shi. Kowa ya san maƙaryaci ne, kuma kowa ya san abin da yake faɗi ƙarya ne, amma za a kasance shi ake gaskatawa. Zai iya kallon balbela farafat ya ce, kaga wancan baƙin tsuntsun, ka gan shi nan baƙi ƙirin. Waɗanda suke tare da su ce, ƙware kuran ka yi, gashi nan baƙi ki har yana sheƙi, alhali fari ne, kuma kowa ya san ƙarya ne, maƙaryaci ne, amma zai zama shi ne mai gaskiya. Wa yutaman fiha alkha'in, wato macuci, mai yaudara, mai zambo, ya zama shi ake ba amana, shi ake ba amanar dukiyar mutane, shi ake ba amanar mutane. Tabbas wa'innan shekarun ko sun fara zuwa, domin a yanzu a irin halin da muke ciki mutane ba sa son masu gaskiya. Idan an san mutum mai gaskiya ne, ko shugabanci ya nema, ba za a taimake shi ya samu wannan shugabancin ba. Za a dinga sare mishi kafa, za a dinga sare mishi kafa, ba zai iya kaiwa inda ake son ya kai ba. Me ya dalili? Wai idan ya hau kan mulki ko an ba shi ofis ko an ɗora cikin amanar dukiyar mutane, wai ba zai ci ba, ba zai bari a ci ba. Mutane sun fara lalacewa, sun fi son wanda zai zama shi wato ha'ini ne, yana da ha'inci, zai ha'ince su, ya ha'inci dukiyarsu, su shi suka fi so. Me yasa? Saboda zai ci kuma zai ba su dukiyar mutane su ci. Saboda haka irin wa'innan su ne idan ko da mulki suka nema, su za ka ga ake rirrigen a zaɓe su, su za a ba shugabanci, wani ofis ne su za a ba. Amma wanda aka san zai kiyaye amana, zai kiyaye haƙƙin mutane, ba za a taɓa yarda ya zama shugaba a wani wuri ba. Wannan alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama. Allah ya kare mu. Wa yukhawwanu fiha al-amin. A wa'innan shekarun, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mai gaskiya yukhawwan, za a mai da shi wai shi ne maha'inci. Mutum mai gaskiya, mai amana, amma zai zama wai shi ne maha'inci. Ga gaskiyan shi, ga amanan shi, amma wai shi ne maha'inci. Ba za a taɓa yarda a danƙa mishi wata amana ba. Wa yantiqu fiha ar-ruwaybida, sa'annan kuma a wayannan shekarun ar-ruwaybida za su fara magana. Sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mishi, wa man ruwaybida ya Rasulullah, ya annabin Allah, su waye ar-ruwaybida? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ar-ruwaybida as-safihu yatakallamu fi amri al-amma. Wawa, sakare, ya zama shi ke magana akan al'amarin mutane. Sakare ya zama shi ke jagoran gama garin mutane. Hakika wannan lokacin ya zo. Ka ga mutum ɗan ƙwaya ne, ɗan shaye-shaye ne, ya ɗauki makami, ya tara wa'insu mazunata 'yan shaye-shaye, wai shi ne shugaban ƙasan musulmi. Ya yi shaye-shaye, duk wanda ya gan shi ya san ba yana cikin hankalin shi ba ne. Duk wanda ya kalle shi ya san sai da ya yi shaye-shaye ya zo yana magana, amma wai shi ne khalifatul musulmi.
Wai shine jagoran musulmi. Yaushe musulmi suka yi lalace wanda wai mai shaye-shaye ne zai zama shugabansu? Yaushe musulmi suka yi lalacewan wanda bai iya karanta larabci ya fahimci abin da larabcin ke cewa wai shine zai zama shugabansu? Yaushe musulmi suka yi lalacewan da zai mazinaci shine zai zama shugabansu? Ya kwashe 'yan matan mutane wai ya samu bayi, ya rinka kwanciya da yaran mutane haka nan kurun wai ya samu bayi. Yaushe musulmi suka yi wannan lalacewa? Hakika wannan alama ce cikin alamomin tashi alkiyama, wawa sakari ya zama wai shi ne yake magana akan al'amuran gama garin mutane. Allah ya mana tsari. An karbo hadisi daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tsayu ba hatta yakuna as'adan nasi bid-dunya Luka ibn Luka. Sai alkiyama ba za ta tashi ba hatta yakuna as'adan nas, sai wani zamani ya zo wanda ya fi kowa jin daɗi a cikin mutane a duniya shine Luka ɗan iska. Ma'anar Luka kenan, Ibnu Luka, gashi ɗan iska wawa, kuma iyayen shi ma ba mutanen arziki ba. Al-Imam Tirmidhi da Ahmad suka rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. Malam shi alluka inda al-arab, idan Laraba suka ce alluka, alluka a lugar Larabci shine al'abdu idha istu'mila fil humqi والذم وهو اللئيم، وقد يطلق على الصغير، فإن أطلق على الكبير أريد به صغير العلم والعقل. Luka a lugar Larabci shine a samu kaskantaccen mutum ya zo yana jan al'amuran mutane gaba ɗaya. Amma asali in ji malam ya ce ana itlaƙin shi ne akan ƙaramin mutum, amma idan babba aka ce mishi luka ana nufin ƙarami ne a ilimi kuma ƙarami ne a hankali, wai ƙasƙantaccen mutum. Hakika wannan lokacin ya fara zuwa, Allah ya mana tsari. Alama ta gaba cikin alamomin ita ce an takuna tahiyatu lil ma'rifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kafin alƙiyama ta tashi mutane za su zama ba sa gaishe da junansu sai sun san juna. Ba zai mishi sallama ba, haka zai wuce, shi ma haka zai wuce. Ba za su rinka sallama ba sai sun san juna. Idan ba su san juna ba, ba za su yi sallama ba. An karbo hadithi daga Abdullah bin Mas'udin radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna min ashrati sa'ati an yusallima ar-rajul ala ar-rajuli la yusallim alaihi illa lil ma'rifa. Daga cikin alamomin tashi alkiyama shine mutum ya yi ma mutum sallama, ya yi ma ɗan uwan shi sallama, amma ba zai mishi sallama ba sai ya san shi. Idan bai san shi ba haka zai wuce. Alhali kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana sallama aiki ne na masu imani. Sallama ita ce gaisuwan musulmi masu imani a nan duniya. Sallama ita ce gaisuwa irin ta 'yan aljanna. Allah ce tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwan 'yan aljanna a ran tashi alkiyama gaisuwansu shine su rinka ma junansu sallama. A nan ma masu imani masu son junansu sallama suke ma juna. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana umarni mu rinka ma juna sallama. A wani hadithi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ana mun ishara cewa ya kamata in tafi hutun rabin lokaci. Jama'a masu kallon mu, zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu za mu ji ƙarishen bayani akan wannan hadisin. A dakace mu.